Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 21. Daga haka Najiba ta ja kanta ta buga da garin nan, wanda hakan ya sa Israel silalewa, numfashinta na ɗaukewa, ta kai duniyar suma. Da gudu Najiba ta ƙarasa motarta ta shige, Aida ta ɗaga birki ta ɗauki hanya suka bar wajen. A lokacin ne kuma 'yan daban suma suka shiga watsewa a haukace saboda kukan motar polisawa da ke ƙarasowa inda suke. Aida na tuƙi, Najiba na canja kayanta da wani irin sauri. Lokaci ɗaya tana danne kiran da ke shigowa wayar Aida da lambar Ummul Khairi. Da wani irin gudu suka shige likitar. Najiba ta sauka da sauri tana ɗaura niƙab ɗinta da komai. Ta ƙarasa wajen wata buta ƙarama ta sura, sannan ta nufi lungun da suka bi ɗazun, tana yi wa Aida alamun su yi waya. Ta nufi hanya tana tafi a hankali haɗi da mayar da numfashi har numfashinta ya daidaita, sannan ta fito lungun ta ɗauki hanyar inda za ta ga likitar, wato inda ta kwatanta wa Ummul Khairi. A lokacin da ta sha kwana ta ƙaraso, Ummul Khairi ta miƙe a tsorace za ta yi magana. Sarkin Bulala suka shiga wajen da mugun sauri, suna tambayar ko nan ne likita mai suna Halima take duba marasa lafiya. Najiba ta yi saurin yi wa Ummul Khairi sigina da ido, sannan ta jiyo inda Sarkin Bulala yake tsaye. Ta ɗage niƙab ɗin fuskarta a tausashe ta ce, "Sarki, lafiya?" Da sauri Sarkin Bulala ya dukar da kansa haɗi da dire gwiwarsa guda. Haka ma direba ya duka shi ma, kawunansa a ƙasa. Sarkin Bulala ya ce, "Allah ya taimake ki, kira ne daga mai Damagaram." Najiba ta dube shi a tausashen nan ta ce, "Lafiya dai ko?" Sarkin Bulala ya miƙo mata wayar yana faɗin, "Allah ya ƙara miki lafiya, an yi tunanin ba nan ne." Najiba ta yi abin mamakin nan, ta dubi Ummul Khairi da ta ƙara suma a tsaye ta ce, "Ummu, ina na je?" Ummul Khairi ta buɗe baki da ƙyar tana share zufa ta ce, "Bayi ne kika shiga yanzu yanzu, ai yanzu ma likita ta ƙaraso, ita muke jira." Najiba ta sakar mata murmushi, bata amshi wayar Sarkin Bulalan ba. Ta juya inda aka dakatar da mutane kar su shigo ta ce, "Zan yi kira a wayata, ka sanar da mai martaba ina cikin aminci. Magani kawai zan amsa mu juya gida." Daga haka ta amshi jakarta da ke hannun Ummul Khairi ta yi gaba. Ummul Khairi ta bi bayanta da sauri suka buɗe ofis ɗin Dr. Halima suka shige. Sarkin Bulala ya miƙe suka fita ya mayar da kira. Cikin girmamawa ya ce, "Allah ya taimake ka. Tabbas giwarka babu inda ta je, tana asibiti." Shahid da ke tsaye da waya a hannunsa ya yi ɗan shiru da mamakin abin da aka faɗa. Ya kai dubansa kan Shamaki da ke duƙe da malami da maji daɗi da mai riƙe da wayar cikin gida. A tausashe ya ce, "Giwata tana asibiti ai." Shamaki ya ɗan ɗago idanuwansa a hankali ya mayar a tausashen ya ce, "Ikon Allah, ko kai to kai daracin waya, yaya aka yi da maganar nan? Wane ne zai yarda ya yi kira ya sako giwa a cikin shirmansa? A sanar da mahaifin yarinyar su zo gobe. Girma da darajar giwar mai wuƙar yanka ta fi ƙarfin a zo ana kawo sukarta abin da bata yi ba." Malamai ya sake sadda kai saboda a lokacin da wayar ta shigo aka kawo maganar hankalinsa ya tashi, dan shi dai shi kaɗai ba zai zo da maganar nan ba. Shi ne ya nemi Shamaki suka zo suka samu mai Damagaram da maganar. Sultan Shahid ya ɗan gyara zama saboda irin yadda suka ɗau zafi. A natse ya ce, "Su zai zo da ita yarinyar, amma su zo gobe da magariba falon Ami. Ko me yake faruwa zan sani, kuma za a yi wata tufkar hanci." Ya ɗan dakatar da dube su ya ce, "Ina aka same ta da faɗan?" Shamaki ya ce, "Allah ya taimake ka, ban sani ba, amma mahaifinta ya ce an same ta har an sumar da ita suna asibiti." Sultan ya miƙe tsaye yana faɗin, "A yi duk abin da ya dace na kula, Allah ya bata lafiya." Daga haka ya shigewarsa ya bar su a falon farko suna tattaunawa. Malamai ya ce, "Ba za mu yarda a ringa kawo mana irin abin nan ba fa. Shamaki, a tura magatakarda da jakadiya su kai saƙon kula da dubiya, sannan a jiyo inda 'yan daban suka same ta. Gabaki ɗaya bi abin ya ɗaure min kai. Ya za a ce 'yan daba ne suka kai hari kuma a kawo maganar gimbiya a ciki?" Shamaki ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Insha Allah yanzu za mu je saboda mu sanar da saƙon su su zo gobe ɓangaren mai babban ɗaki don mu gano in za ta iya zuwa ɗin ita ma. Amma abin nan gwara a katse shi tun lokaci bai ƙure ba. Giwar uban ɗakin mu ba a bar wasa ba ce ba." Da wannan tattaunawar suka miƙe suka rabu don aiwatar da abin da yake gabansu. A asibitin kuwa.
Najiba ta ga likita, kuma ko don a lokacin ta haɗa ciwon da gudu, sai da aka yi mata allura ma sannan aka rubuta mata magani, saboda yaƙinin insha Allah in dai tana kula da dukkan abin da aka ce za ta rinƙa jimawa ciwon bai tashi ba. Taƙim taƙim suka fito suka nufi hanyar mota. Suna zuwa Sarkin Bulala ya buɗe masu suka shiga, sannan direba ya ja motar suka ɗauki hanyar fada. Sai da suka ajiye su har ɓangaren Ami sannan suka wuce. Ai kuwa suna sauka za su fara tafiya. Ummul Khair ta ce, "Najiba, dakatawa zaki mai magana." Najiba ta dube ta kafin ta langabar da kai ta ce, "Ummu, mu je ciki mana, ba kya ganin mutane?" Ummul Khair a dole ta shiru suka shige cikin. Suka kai wa Ami result da abin da likita ta ce. Ami ko ta duba sosai sannan ta fatan samun lafiya. Kamin ta miƙe tana faɗin, "Kin ga abin da na sa a girka miki fa." Ami ta buɗe kular da abincin ke ciki. Najiba ta duba abincin. Ta kalli Ami da mamaki ta ce, "Ami, taliya ce da manja fa. Me zan yi?" Ai kuwa bata gama magana ba, ta wuce bayi da sauri saboda irin yadda amai ya tuƙo ta. Ummul Khair ta kama kai ta ce, "Ami, yarinyar nan ta raina mutane. Ba ta son abincin ne har da su amai?" Ami ta ɗan sha ta kai kafin ta ce, "Kin san me likita ta ce? Ta yiwu akwai abin cikin nan. Ta yiwu bai fita ba, shine wai ne mata abin nan da ta ringa so a cikin su Muhammad, kuma kin ga ya saka ta amai." Ummul Khair ta ɗan zaro ido kafin ta ce, "Ami, ta yiwu shi ɗin ne fa, saboda kin ga amai take sheƙawa daga ganin abin da ranta baya so. Allah ya sa shi ɗin ne, tunda ba lallai abin da ta so da wancan cikin yanzu ma ta so shi ba." Ami ta saki murmushi tana faɗin, "Haka ne, bari in fitar da shi kafin ta fito. Kin ga, zo ki gani, taho mu je." Najiba kam sai da ta yi amai sosai sannan ta wanke fuskarta, tana fitar da numfashi ta fito tana toshe hanci za ta yi magana. Ta samu ba sa nan. Da haka ta wuce ɗakin su wajen 'yan uwanta, dan Ummi ƙarama ma ba ta nan, tana cikin ɗakin su. Bayan ta shiga ta samu suna kwance suna kallo a kwamfuta. Sai kawai ta wuce bayi direct don ta yi wanka. Sai tuna yadda za su kwashe da Ummul Khair take yi. Bata jima sosai ba ta fito ta same su duka su ma suna fira. Ga dukkan alamu sun samu wani tsegumi ne. Zauna ta yi tsakiyarsu ta sa hannu cikin abin da suke ci. A nutse ita ma ta shiga ci. Tana son gane abin da suke tattaunawa. Kuma abin mamaki, Ummul Khair bata ɗago zancen ba har ita dai ta gama barci. Ya awon gaba da ita saboda nauyin barcin da ya kwashe ta. Sai bayan ta yi barci, Ummul Khair ta ce, "Ina faɗa muku, Aida. Aida za mu samu, ita za ta faɗa mana inda suka je. Wallahi da gaske na fara tsoron kar a je akwai abin da suka aikatawa ita da uwar gidan nata. Yau da an kama mu ban san yadda za mu yi ba. Kun san fa halin yaya. Duk da yana aurenta sai ya mana hukunci wallahi. Ban san yaya aka yi sam ba ta tsoron kowa na ji ba." Zara'u ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kin san ko? Tsoro na kar a je a ɗauki hotonta idan ta fita, amma babu komai, za mu bi ta a hankali, kar mu ɗaga mata hankali saboda maganar cikin nan. Dan ba zan so ko da wasa ta rinƙa yin crisis da cikin nan ba." Haka suka bar maganar, su ma duk suka nemi wajen kwanciya. Sai wacce mijinta ya kiranta ne kawai ta raba dare tana amsa call. Ummi kuwa da ke jego ta koma ɗakin Ami, dole ta kwanta. Washe gari kusan ƙarfe 11 takarda ta zo masa daga wajen malami na zaman da za a yi, wanda Ami ta tambayi Najiba zaman menene, amma Najiba ta nuna bata sani ba gaskiya. Da haka Ami ɗin ta nuna babu damuwa a tura amsar sai sun zo, da ita bata ma san su waye za su zo ɗin ba. Najibar dai ce ta girgiza kai tana ayyana abubuwa a ranta kafin ta yi murmushi kawai ta girgiza kai. Haka ma takardar ta je ma Nadiya ɓangaren ta wacce take tare da ƙanwar mamanta, cewar bayan sallar magariba za su yi zama. Nadiya ta yi ta tunanin ko zaman menene, sai ƙanwar maman nata ta nuna mata ko kayan fitar kishiya za a ba su ne. Da wannan tunanin yasa ita ma ta yi tunanin ai haka ɗin ne ma kawai. Har ma ƙanwar maman nata ta ce za ta zauna yau ta kwana a fadar saboda in an ba su su yi shawarar abin da za su yi don kece raini. Domin tuni suka shiga maganar canza komai na ɓangaren na Nadiya. Don kuwa sun kula wannan kishiyar ita ma wata 'yar a tashi tsaye a fitar da rainin ce. Tunda ta gaya wa Nadiya magana suka yanke hukuncin ba ma sai sun je inda take ɗin ba. Tunda rana ta yi yamma na ƙoƙarin yin, Najiba ta tura Andiya ɓangaren ta ta ɗauko mata duk wani abu na buƙatar ta. Ƙarfe 6 na yi ta shige ɗakin su ta rufe. Ta shiga shiryawa cikin natsuwa, har ta makeup ɗin da ta jima ba ta yi ba yau sai da ta ɗan ɗasa sa. Ta caje gashin kanta baya sosai, ta kafa ɗaurin ɗan kwali bayan ta yi sallar isha'i, sannan ta zauna saman kujerar take hawa Ta yi turaren wuta a natse. Ta zuba turaren wutar, sannan ta shige wayarta a natse. Duk wani abu da yake da alaƙa da fitar jiya ta goge kafin ta miƙe, saboda irin yadda ake ta bugawa ana komawa kuma a dawo a buga. Buɗewa ta tana sauke dubanta akan fuskar Nadiya, wace fuskar ta ɗauja saboda ɓacin ran da ya kunno ta. Gabaki ɗaya Nadiya da ke tsakanin falo da kwarido ɗin ɗakin su Najiba tana da kuma fitowar Najibar cike da tashin hankalin waɗanda suke falo. Bakinta ɗauke da maganar da ke ranta tana son faɗa mata, sai komai ya ɓace a ƙwaƙwalwarta, ta fi Najiba da kallo. Najiba ta ɗan lumshe idanuwanta masu ɗauke da gashin ido kafin ta ce, "Nadiya, ke ce ke bugawar ko har da wani?" Nadiya ta gyaɗa kanta cike da mamakin wai Najiba na nan ɗaki? Hankalinta kwance ana canza a raina masu wayo. A birkice ta ce, "Najiba, wai ke biki san zaman da aka ce za a yi yau da su waye ba ne? Kina tune da matar nan da kuka taɓa haɗa saurayi da ita, wannan lauyar?" Najiba ta ɗan taɓe baki ta ce, "Lauyar da na yi soyayya da su ai da yawa, wanne a ciki?" Nadiya ta ɗago hannu ta ce, "Wacce kuka yi faɗa da ita a ƙofar shagonki na cikin gari, wannan ƙatuwar nan wuƙaƙa ɗin nan, wannan fa 'yar duniyar matar nake maki nufi." Najiba ta watsa hannayenta ta ce, "To ni abin ne ya shige min, gaskiya ban gane ta ba." Nadiya ta ce, "Mu je ki ganta kya gane ta. Kin kusan cewa ita ce ta zo nan, ita da wannan maciyar amanar? Ban san uban da suke nema ba. Kafin mu shigo da su da su Jakadiya, mun wuce mijin nata da wasu dattijan biyu a ƙofar falon Ammi." Najiba ta ɗan murmushi ta ce, "To ko ɗaurin auren suka zo?" Nadiya ta zabura tana dubanta ta ce, "Najiba, ɗaurin aure kuma har da ita amaryar?" Najiba ta ce, "To Nadiya, ni na sani ne, kin ce har da dattijai, kuma kin ga ba su za su kawo mana akwatuna ba, mu ne za mu kai, balle in ce akwatunan angon aka kawo." Nadiya ta girgiza kai ta ce, "Ke kam kamar ba kya tare da tashin hankali kishiyar da za a mana. Ina kyautata zaton zagin da na mata ta zo faɗa da iyayenta. Ai ko bata sani ba ne ba, don ko wallahi sai na haɗa har ubanta na kuma zaga. Ke likitar nan fa kishi kishin nan kishin kishin na ji cewa mijin da suka raba sata ta masa, barauniya ce fa kuma yar iska ce. Najiba karuwanci take yi fa, za ta aure mana miji." Najiba ta zaro ido ta ce, "Karki ce Allah, karki ce Allah Nadiya, ki daina irin wannan shaidar. Kin dai san girman laifin kaidin nan idan ba gaskiya ba ne ko? Kuma kin ga ki iya bakinki da kiran wata da sunan karuwanci. ‘'Ya'ya mata Allah ya ba mu, ko da ba mu da ‘'ya'ya mata, kar ki manta bayan wani na iya zamowa ƙarshen wani. Ba kyau izgilanci, idan haka halinta ki bi ta da addu'a Nadiya." Nadiya ta sake kallon Najiba ka baki ɗaya kamar ba Najiba ba. Wai ba ta kishin mijinsu ne? Ba ta jan haushi ne? Za ta kuma yin magana, Zara'u ta ƙaraso ita ma cikin shiga alfarmarta, ta dakata ta ce, "Shawara ake yi ta ‘yan uwa? To ku dakatar haka, ku zo. Mai martaba ya ƙaraso, kowa ya iso falo." Nadiya ta juyo tana faɗin, "Anti Zara'u, har da mutanen nan mazan nan ko?" Zara'u ta ce, "Eh, ai ina ga kowa ya zo fa." Nadiya ta gyaɗa kai ta yi kwafa ta ce, "Zan je, wallahi babu abin da ta isa ta min, kuma in haka ne ni ma zan kira iyayena ne ai." Anti Zara'u ta ce, "Nadiya, wani abin yake faruwa ne? Kuma iyayenki, Ami ba mamanki ba ce?" Nadiya ta takwab takwab da fuska kafin ta juya kamar za ta fashe da kuka ta yi gaba. Ido huɗu suka yi Najiba da Zara'u kafin Najiba ta koma ciki. Zara'u ta ce, "Ke, uban me zaki nema a cikin ne? Najiba ta ce, "Mayafi zan ɗauko, ko a kake so in ji kuma in janyo wa kaina wata fitinar?" Zara'u ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne kuma, sai kin fito." Ta juya ta koma saboda ta tsaya a yi serving ɗin mutanen da ke falon da abinci da abin sha kamar yadda suka tsara ita da 'yan uwanta. A natse take tafe bayan ta ɗora wata golden ɗin alkyabba saman share-share sosai da ita, wacce bata ɓoye ma narkakken lace ɗin da ke kayan ƙasan suturarta ba. Haka kuma bata ɓoye irin ɗaurin ɗan kwalin da ta kafa a saman kanta ba. Sannan gashin da ke kwance a bayanta shi ma lumɓuk baƙi siɗik ya bayyana. Uwa uba kwalliyar ta gama haskata, wacce idan ka kalle ta sai ka sake cike da tunanin shin wai da wanne ya fi kyau cikin kalolin nan biyu. Don kuwa tsaf tunanin cewa farar fata ta fi baƙa kyau zai ɓace a harshenka, domin a gabanka ne za ka ga kyau iya kyau. A natse ta shigo falon a can ƙasan maƙoshinta, ta sallama haɗi da cire dogon takalmin da ke ƙafarta dab da kafet ɗin farko wanda aka goge ƙafa a kansa kafin a isa kafet ɗin falon. Kusan kowa ya amsa sallamarta, ba ma kamar Ammi da ke zaune saman hakimtacciyar kujera Mai zaman mutum guda. Gefen ta maganin Najiba ne na dare da bata sha ba. Sannan da farko fuskarta a haɗe take, saboda tunda ta fito ta samu ainihin baƙin da ke falon, sai ranta ya ɓaci. Bata san me ake nufi ba. Abin da ta sani ɗaya ne, ba za ta taɓa yarda da duk wani raini da za a kawo mata cikin ahalinta ba. Tsabar raini yarinyar nan a saman kujera ta fito ta same ta, sai da jakadiya ta saukar da ita ƙasa sannan ta zauna a ƙasa. Gabaki ɗaya bata san dalili ba, yanayin yarinyar bai yi mata ba. Tunda Najiba ta tunkaro falon, gaban Izran ya yanke ya faɗi, domin lokaci ɗaya kamar dawowar walƙiya buga kanta da ta jiya ya gima mata. Sai da ta rimtse ido kafin ta haɗe ƙafafuwanta ta riƙe hannayenta da kyau don samun ƙwarin gwiwa. Sai dai duk yanda ta so kawar da kan nata, abin ya gagara sakamakon irin yadda shigar Najibar ke janyo ido kanta don dole da dole. Uwa uba irin alkyabbar da ke jikinsa, shi ma fara ce mai ratsin golden, sai ya zamo kamar sun yi za su saka fari haɗi da golden a yau. A nitse ta doshe shi a hankali, idanuwanta cikin nasa. Tunda ta doso shi zuciyarsa ke daidaicewa ɗaiɗaya ɗaiɗaya tana bugawa tamkar ya shigo fili da ƙaton dakaran da za su yi yaƙin ƙwatar kai. Shigarta ta firgita duniyarsa, sannan ta riƙe zuciyarsa fiye da kima, don kuwa ta matuƙar tsaye masa a ƙahon zuciya, har ma yake ganin ai shigar nan tasa ce, shi mijinta, ba wacce za ta fito filin shari'a da ita ba. A hankali ta duka, irin dukawar da ta sa alkyabbarta bajewa sosai. Ta dukar da kanta haɗi da sadda idanuwanta ƙasa sosai. A hankali ta furta, "Barka da warhaka, yaya." Ta ƙarashe tana ɗago idanuwanta ta saka a cikin nasa kafin ta sakar masa hararar da iya shi ne ya gani. Don kuwa alkyabbarta ta yi wa sauran iyaka da gaban fuskarta. Miƙewa ta yi bayan jakadiya da ke duƙe ta amsa gaisuwar da ta yi, sannan ta juya ta koma dab da Ami, ta kai zaune jikin ƙafar Amin, sannan ta ɗora kanta a saman cinyar Amin. Ami ta ɗauko maganinta ta ɓalle haɗi da ɗaukar faro ɗin nan a lokacin. Da Sultan ya dubi baƙin nan ya ba su damar faɗan abin da yake tafe da su. Sannan idanuwansa suka sauka a kan mata mafi soyuwa a duniyarsa da zuciyarsa. A lokacin da Ami ta sakar wa Najiba harara saboda ƙin amsar maganin da ta miƙo mata, sannan ta mata alamun ta buɗe baki.